Ta farko shine a wato rashin lokaci shi sa bi mu magana, amma dama ni da wannan mummunan shiga da ta tambaya gaba yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni inda na haɗu da mata da za iyayen kula su gaya muku, musamman wanda muke darasi da su a makarantar Imam Malik, za su ga kullum magana da nake da su kenan kan cewa ƙoƙarin su sa ku ƴaƴansu su zama masu shiga mai kyau ta musulunci, da kuma ƙoƙarin ku ƴaƴansu su yi ƙoƙari duk yadda za a yi su ga sun kun yi aure. Rashin shiga mai kyau ɗin a gummaci shi ma yana daga cikin aida sisa Yahudawa da sauran maƙiya addinin Allah. Su ba Yahudawan ba yanzu ba fa wancan Yahudawan farare ba, muna da Yahudawa 'yan gida baƙaƙe ne wulik, amma Yahudawa ne baƙaƙe. Dan da waɗancan Yahudawan yanzu ba za su iya zuwa kai tsaye sai sun haɗa kai, akwai 'yan dakonsu da suke ɗauko wannan aƙidu nasu ake zuwa ake kawo mana, ko suna tasiri cewar a riƙa shiga kaza kaza, har ma za ka gana cewa mace wai a mai da ita wani kamar dodo. Wani ya gaya mu, wani gungu ne na in ba labarin sahihi ne dai ni a bakin ba sahihi ba ne a bakin sanaji, ya ce wasu gungu ne na 'yan iska, unguwar 'yan iska, sai suka ce a shirya a ba mata su iskanci su fito cikin iskanci su zo su wuce ta wannan unguwar. Ai da suka zo ba wata mata da ta suke a cikin su ta wuce lami lafiya, kowace ce sai da aka yi mata fyaɗe, aka yi mata abubuwa. Sai suka sake sa a yi shiga kuma ta musulunci a rufe jiki a fice ta wannan unguwar. Suna nan 'yan iskar su dai suka huce, sai su waɗannan mata suka huce cikin mutunci. Ƙarshen ta bara kai ku ba su, ku ba su. A Amerika ne ƙasar da ake da'awa da arnanci. Wannan shigar, wai waye ce ai wannan? Waye ce ai wannan shigar mata su? Waye? Waye ya ce ayi? A'a, shiga ta musulunci. Allah zai samu abin da ya saba zai mana alkhairi ba. Waye halitta mu? Waye fi sanin abin da zai zame mana alkhairi, mazan mu ko matan mu? Shi ya ce a wannan shigar. Kuma shi da mutunci. Na sha ba da misali, idan yanzu kika shiga kika matse jikinki, ga kinan komai an gani, kin sa wannan garin buɗin duk an gani, komai ya fito. Yau kin fito duk matasa da waɗanda suke marasa kirki suna kallon, ana ta sha'awa, wanda za su yi miki magana sun miki kaza kaza kaza, kin huce. Gobe ma haka kika fito haka, kika sake kaya, jibi ma haka, ana nan da ake fitowa, wata ran kin fito sai kin ga an tsattar miki da yau. Wallahi wata ran sai kin ka ganta kin daina burge kowa kuma dan muku sani ba ne. Hatta matasan, wannan matasan da suke sha'awar ku, wallahi wata ran sai banza kawai sha sha sha, ka ga ma yau shigar da ta yi an gama gani, da abin da ke takama da shi an gama gani. Amma in kika yi shiga, kika shiga rif, to shaidan ma shi wace wace ce Allahu a'lam. Kullum a mutunci zaki ganki, kullum sai kin ga ana sha'awa ina ma wani abin da ake rufe za a gan shi, ke kuma kira kwalelanka kullum. Kuma da za ki je gunda 'yan iska suke, ko mota za ki ga kaza kaza, in an sha kwatanta cewar ko a nan ƙasa shi kaga in an je tasha tashi ta sa gyale tana wa kowa magana, duk 'yan tashar nan tana musu magana kaza kaza, hey wannan yana fuskantar, wannan yana fuskantar ke wannan ta shiga motar. Amma idan mai niƙabi ta je ku ba ta mu, kai ma da taso daga nan ba za ka zauna kusa da taso da nan, wallahi a mutunta ta, ba haka ba ne? Taso daga nan, ba mai mata iskanci, dan iskan ne fa, amma ba zai mata iskanci ba. Malama da daga nan.
Kai tunda ka zauna nan da nan mace ta shiga kusa da 'yan uwarta, kai da ana sai kin fi mutunci. To sannan saboda me kika yi mutunci? Saboda kin yi abin da Allah ya ce, sai Allah ya mutunta ki. Duk wani yake yin abin da Allah ya ce, sai Allah ya wulaƙanta shi. Duk wani abin da Allah da manzo suka ce, sai Allah ya mutunta shi duniyarsa da lahira. Sannan duk bayan wannan ga lahira, ga shiga aljanna, ga shiga aljanna. Idan yanzu misali aka da za a zo da abinci a nan, komai a bashi a plate haka a buɗe mai kyau, abinci inda kai abinci, amma sai shigo da wata kura a rufe a can. Dukkaninmu da muka ci abinci na da gashi fa mai kyau ne, amma sai ka ji ana sha'awar mai wancan a rufa. Ko mun ƙoshi sai mun sha'awar ina ma a buɗe wancan abin da yake a rufen can mu gan shi. To mace kenan da take a rufe. Saboda haka wannan kula da shiga. Sannan.